Suratul Nur, kamar da Allah ya ce suratun anzalnaha wa faradnaha. Sura ce muka saukar da ita kuma muka saka hukunce hukunce a cikinta. A gani ko? Na ayoyin yi kaza bar kaza, ko in an yi kaza kaza za a yi, musamman dai abin da ya shafi hukuncin masu zina. Kaga a nan aka kawo shi, yin aure kuma aka a cikin Suratul Nisa da sauransu. To sai ya zama tana cewa a wannan sura Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo hukunci na wanda suka zargi mace kamammiya. Muhsana ana kiranta da mai aure, wadda take da aure. Ka gani ko? Tana da aure kuma mijin nata lafiyayye har wala yau. Ba ta cika muhsana ba sai in wanda ta aura har wala yau mijin nata lafiyayye ne, yana iya biya mata bukatunta. An lura? Tunda kaga asam da yawa akan samun irin wannan. A yi aure ko musamman iyaye na da, in aka yi aure in mijin bai da lafiya, ita mata tana iya zuwa kila ta sanar da wani a cikin dangi ta ce ita fa kaza kaza. An lura? A tattaru a ce to ya ake ciki. In an je ga alƙali ma yana ba da wani gate na lokaci na neman magani ga miji, misali in bai da lafiya ya nemi magani sannan sai ya zama an abun gannan. To duk wanda ta faɗa wannan cikin larura, ita ma ta tashi fa daga muhsina. An lura? Ta tashi daga mai miji. In kes ya faru da ita na ɓangaren abin da ya shafi zina, to akwai bambanci da wanda take muhsina, tana da mijinta kuma lafiyayye, la ba wani matsala kuma yana gari. Haka shi ma muhsini yake, in yana da matarsa lafiyayya ba wata matsala ta shiga tsakani na wani larura da ya sa ya zama yanzu nan da wata kaza shi da ita babu wata alaƙa, to shi ma ya tashi daga muhsini. Haka dai. Amma fa wannan dai ya zo ne a makarantar Ahal Bait alaihi salatu wasalam, iyalan gidan Annabi zuwa kawo wannan hukunci dalla dalla. Amma abin da ya shafi ɗaya makarantar, inda mutum ya taɓa ɗana, za ka ga za a ce mutum ko ya shekara 80 a duniya, a shekara 80 ɗin ya aure ɗan shekara 20, yana shiga ɗan shekara 25 suka rabu da matar, to har ya kai shekara 80 bai ƙara aure ba, wai muhsini ne shi. In ya zina kawai hukuncinsa shine a kashe shi. Iyalan gidan Annabi suka ce a ba ga wani muhsini wanda yake da mata haliyan shine mai aure, kuma sannan suna gari ɗaya, duk sanda ya ga dama zai iya zuwa wajenta, ba wata larura ta shiga tsakanin shi da ita. Amma da daga wani abu ya yi girma ko da rashin lafiya ce da za a ce ko ta koma gidansu ma tana zaune a can, to yanzu shi fa ba muhsini ba ne ba. Amma ba a makarantar iyalan Annabi, yawwa, a makarantar iyalan Annabi na ke cewa ai yawwa. A sauran makarantu akwai hukunce hukunce kala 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 kala. To shine to saboda haka a nan gun sai aka ce mana wanda ya yi waɗanda suka jefi muhsina bizina da zina, matar da take kamammiya. Kaga nan ma aka ce mana al'afifat mina nisa'i, kamammu daga mata. Yanzu misali satin da ya wuce ba na yi magana ya hajin girba, yanzu sassaucin mu muhsinai ne ko ba muhsinai ba ne? Kamammu kammalallu. Ana tafiya daga Kano zuwa Zaria sai ce kwandam kwandam ake raba mana. Kaga ya yi wa kamammun mata ƙazafi. Duk sassaucin Najeriya an san gada ma suna iya kai Yahaya Jingir kotu, ya kawo hujja, ya tura yaransa wajen tattaki su kawo masa kwandam ko ɗaya ne, inda a wajen tattaki ya samu. An lura? Ko ɗaya ne ɓangaren maza ko mata, amma sai ce ga abin da ake yi. To kaga yayi wa muhsinai mata, duk da su a wajen suna ce mana mu ba musulmi ba ne. To ai tambaya, hatta a kiristoci ana samun muhsina. Duk kirista da take da miji da take tare da mijinta da muhsina ce ita. Ko ba ma gujiya in tana tare da mijinta muhsina ce ita. Da aurenta sai kake cewa tana aure tana karuwa. In ta ga dama tana iya kai kotu ta ce ka kawo hujja, in babu wannan hukuncin ya hau kanka alal aqalla. To shi Allah ta'ala ya ce wallazina yarmuna al muhsanati ay yattahimuna bizina al muhsanat al afifati minan nisa, kamamu daga mata wa'inda suke suna da aure kuma sun san mutuncin aurensu. Shikenan, ba sun tuttura mutane daban-daban ba je su gano musu, ko wani in yaji ana suka sai ya ce shi gaskiya ba zai mutanen nan sai ya bi su. Ko daga Potiskum an samu wanda ya taɓa biyo tattaki, daga nan ma an samu wanda ya taɓa bin yan uwa tattaki. Akwai direba ma a nan Kano, wata halka na manta ko wace halka ce, da yake iban yan uwa ya kai, da ya zo ana sukan zina ya ce a ƙarya ne, alƙur'anin Ubangiji ni nan ni ne nake ɗaukar sa a mota, kuma in muka je idan magariba ta yi matar kama baka isa ka ganta ba, balanta ne mata wani matar kama. Akwai wasu samari da aka shiga zuba girɗa girɗa dogaye irin wannan ma wannan da ice, da an ganga da mace in kai wasa an karya kama. In kuma mutum ƙarya yake je duk dogon gemun ka da ɗan gala wando duk masifa ka bari.
An lura ko akuya ce ta haife ga baki ba dogon yi. To amma kaga mutane suke ta yin ƙarya. To shikenan sai yake ce mana abin nan sun malami ato bi arba'ati shuhada, sannan bai samu shaidu huɗu ba, baya da shaida ƙwaya huɗu da za su kawo ko ƙwaya ɗaya da ya ce gashi ya samu wannan shaida ce ta ga abin da ake an tafi tattaki. Saboda kawai bakin ciki ana yaɗa al'amarin gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa amrana rahimallahu man ahya amrana, muna dabbaka wannan aiki da Annabi, shi kuma yana bakin ciki bai so. In an yi maulidi ya ce shirka bid'a, in an yi tattaki ya ce zina ake an tafi, in komai dai sun jefe shi da mummunan kalma. To Allah ya shirye mu gaba ɗaya mu da su. In za su gyara kamun a shiga ƙarƙashin tukunya, su kan sun san ƙarya suke mana, kuma ya haɗuwa suke suna mutum. Amma wani in je wani wa'azin mai zafi na ƙarshe ƙarshe shekewa ni ga lalle ka gama da mutanen ba, bai san shi da kansa ya gama ba. Tunda a almajiran su ma suna da hankali, yana cewa kai gaskiya su malam fa sun tsirin ƙarƙiya wani abu fa wallahi kawai faɗi ya ce Allah wasa wallahi tallahi faɗi ko kai baka ji sun ce mana ai ƙarya a bata shi a halinsa ba. Ɗalibai sai su koma gefe su ce kai gaskiya da sai su dinga ɗan rarragawa ai ko. An taɓa gayyatar lokacin da aka yi waƙiyar Zaria a cikin watan ne ma, sai aka gayyaci ɗaya daga cikinsu ɗan kama Gombe zuwa Jibiya. Da ya je har da ya da zango a gidan wani bawan Allah a Katsina, da ya sauka ya kira Jibiya ya ce a fatun taɓa masa wannan mai gayyata fa ya ji alama fa an ce fa tura baro yake, anya zai iya saukan mu. Mai tura baro wai ba zai iya gayyata ɗan kama Gombe ba. Daga Katsina ya buga waya, wai fa mutumin nan fa an ce bai ce kai ai yana da kuɗi yanzu. Kan yanzu an tura masa jiki ya ce to gaskiya ta yanda zai iya ganewa ya ji alat ɗin 100,000 yanzu. Bawan Allah ne ya gidi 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 ya mai tsidi mai tura masa. To ba wannan nake son in gama da yake mutanen Jibiya ɗin su ma suna zama mahada da yan uwa da yan izala. Sai aka gayyace shi je muna cikin wannan waƙiyar ba, ina jin kusan a satin da aka yi waƙiyar Zaria ne ba. Da ya je maimakon walima aure kawai sai ya dira akan malam Zakzaki da almajiransa, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Wani dan uwa dan uwansa dan izala, wani dan uwa brother ne almajirin malam Zakzaki, wani dan izala ya gayyato shi. Yana zaune aka gama komai da suka tashi ce Allah gafarta mana ku yi haƙuri ba ka san malaman namu in suka ga naira. Kabiru Gombe ya je Jibiya lokacin da aka yi waƙiya, in ya ce ƙarya ne a ɗauko jawabin da yi ko a satin waƙiya ko wance a cikin watan dai. Amma yana zuwa sai maimakon ya walima suka ce kaga abin da muka gayyato shi, maimakon ya wannan magana ya zo yana ta mana ƙarya, mu ma daga ji mun san ƙarya yake. To yanda Allah na akwai asarar da wuce wannan, ina yake ba shi labari kuma bai shigo garin nan ba fa, bayan da an tura masa ko ɗari nawa ne. Amma da ya zo Katsina sai ya ƙara ce ya ce shi fa ba zai shigo Jibiya ba, ya ji labarin mutumin nan. Mutumin da yake tura baro ne zai tura maka kuɗin mota abin da ya haura 100,000 daga Gombe fa zuwa Katsina. Kuma ka zo Katsina kuma ka zauna a wani gida ka ce kai wallahi tura baro fa ake, anya zai iya saukaka. Sai aka ce ya je to ya zan ji alama, ya kuma yanka wani kuɗin ya faɗa. Shi kuma bawan Allah tunda Ahlus sunna ne yana son a zo a raya masa sunna, amma wannan sunna ta waye? Sai a ƙara in gizo masa ko 150,000 ne ko 100,000 na ɗan manta dai adadin, amma dai an gaya masa a gani ko. To kaga fa irin abubuwan nasu da suke yana zuwa kuma sai dira akan kazafi akan harka da almajiran. To point din nake so na fitar mana nan, almajiran su ma sun ɗauke su maƙaryata, za su zo su yi gambara dai kawai su tashi su tafi shikenan. Ka gani ko? To shine. To saboda haka sai yake mana wanda suka yi wa kamammiyar mace ƙazafi da zina, aka ce to wa'annan kuma ba su zo da shaidu huɗu ba. To sai aka ce ya shahaduna bi madda'u, wanda ya yi musu shaida akan abin da suke da'awa na cewa lallai wa'annan matan mazinata ne. Fajliduhum, ai ku yi musu ijlidu kulla wahidin min almudda'ina, ku yi wa kowane ɗaya daga cikin masu da'awar abin da ya shafi zinan nan na mumina 80 jaldatan, ku mata bulala abin da ya shafi 80. Wala taqbalu lahum shahadatan abadan, kuma ka ku ƙara karɓar musu, ka ku ƙara karɓar shahada daga cikin su ko mutum ɗaya, ka ku ƙara shahada karɓar shaida ɗaya daga cikin su, shine shahadatan abadan. Shahadatan, shahada ɗaya jal ko ta yaya take, ka ku ƙara karɓa daga gare shi. Malam ya tubu, in dai ba ya tuba ba, wa ulaika humul fasiquna. To wannan su ne ake kira da fasikai, masu me irin wannan yankan ƙarya. Al-kharijuna an ta'atillahi illa alladhina tabu, sun fita daga da'ar Allah sai dai in sun tuba ba da zalika ban haka al amin da ya zabi sun tuba daga zalikal qadhaf, daga wannan qadhafi, wa aslihu, suka gyara a amalin aikin su, fa inna Allaha ghafurur rahim. To Allah mai gafara ne mai jin kai.
Walladhina yarmuna azwajahum, wanda kuma suke jifan matayensu na aure. Wannan kaga aya ce umuman wanda muka gama, take magana akan cewa duk wanda ya jefi wata mumina da zina, to gashi tunda a baya ya gaya mana kenan azani la yankihu illa zaniyata aw mushrika wa hurrima dhalika ala wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrikun. Ko wa mazinaciya ba wanda yake zina da ita sai mazinaci, haka nan mazinaci shi ma bai zina da kowace sai mazinaciya. A wancan satin da muke karatu mun kawo masu batun mai bai halarta ko mazinaci ya auri kowace mutum sai dai ya auri uwarsa mazinaciya, ba haka ba ne ba. Annikahu a fiqhu sun ka har risalatul qilawani ma ya kawo ai ko yake mana ma'anan ta'arifin me kalmar nakaha take. Ake cewa Laraba suna kawo inkiya idan raƙumin ya taka tsakuwa ya ce nakahatul hasa akfafu ibli, tsakuwa ta shiga tsakanin yatsun raƙumina. An lura? To nikaha shine ita wannan saduwa ita ake taɗi saduwa ɗin, ka gani ko? To aka ce mazinaci bai iya saduwa da kowace mace, in kaga har ya ta yadda ya sadu da ita dama ita ma mazinaciya ce. Haka nan mazinaciya ita ma bata saduwa da kowane, bata zina da kowane namiji sai mazinaci. A nan har muka tarihi cewa kada ka ga an samu wani hamshakin Ustaz da gemunsa da komai a jiha ɗakin wata, a ce shegiya yau darasa ta yi, bawan Allah ga gemu ga daga gemun nasa, wallahi mai wadar ya ce wallahi laifin ta ne. Allah ya ce a fazani da la yankihuha illa zani, duk wanda ya gan shi ku zane shi. Kila ne ya ce kaji an fassara aya da Hausa. To shi kenan, mazinaciya ba mai zina da ita sai mazinaci, ko mun gemunsa ko da rawani da abaya, in dai ya tabbata an yi wannan, to ba wata kariya da za a bashi. Kawai shi ma yana da gudunmawa ga Iblis, ya ba shaidan haɗin kai. An lura ba ko wani abu da ya taɓa faruwa ba can baya har ga yawwa aka yi wani hukunci kamar su sai da ba sa ƙasa, aka yi wani hukunci da sai su sai suka da suka bibi abin, suka ce a sake wannan hukuncin da aka rubuta a jarida, wani bai da gaskiya, kuma ko rafa taro da addu'a a wannan harka kai ƙarai. Ba mu sani ba ko an janye yanzu, Allahu alam. Ba janye ba, to bai rufe taro, bai jawabi har yanzu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ko ba ku lura ba? To ga hukunci shine masu ahalin sunnan nan lokacin yau ka ji ta inda gidan yake, suka ce ko lalle Zakzaky ya cika dan shi'a, wani fa dubi girman sa a cikin shi'a, dubi girman sa ba, amma malaman ba yiwa shi, amma yana yi kaga an sauke shi, yanzu an saka almajirin sa. Kun lura? To wannan shine hukunci na Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya ce la ta'khudhukum bihi ma ra'fatun, ka daga kafa ka alfarma ta tabe ku. Sai mun ga wannan aikace a wajen malam Zakzaky, ba alfarma, ba batun yana da baki, ba batun ya haddace Qur'ani, yana da rawani, yana da abaya, ya iya lacca mai zafi, duk ba wannan aka aje. La ta'khudhukum bihi ma ra'afa, ra'afa shine daga kafa, daga kafa saboda yana da wata kima a kare. To kun ji Allah ya ce in ne ka ga mazinaci ya yi zina da mace, ita ma ka kuce mata Allah sarki ustaziya yaudarar ta yi, ko kuma lemo ya bata daga ta zo huciya mai sanyi ta sha sai bacci ya ɗauke ta, sai aka yi kaza. Bincike za a tsaya a yi na tsakani da Allah. An lura? To shine dukkan malam mace duk yanda yake haka, dukkan malam mace in dai gaji wannan abu ya faru kuma shaidu ya tabbata, to ba wanda za a ba goyon kariya sai in wanda hujja ta tabbatar. An lura? Ba mu ga yadda aka yi lokacin Annabi Yusuf ba, annabi ne, amma Allah ya turo mala'ika ya faɗi yadda za a yi hukuncin saboda abin ya fita. Ya tsara ya ce in an ga rigarsa ta kaza da kaza to ba laifinsa ba ne, amma in an ga rigarsa ta guga kaza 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 to shine aka yi irin wannan. Innahu la minal kadhibina, ko innaha, ko innahu la minal sadiqina, ita kuma la minal kadhibina, ko irin yadda wannan yake, ka gani? To haka aka yi. To saboda haka wannan shine abin da Allah yake taɗi a ciki. To duk da ayar ana mai da ita kan wani abu daban, wannan dalilin yasa muka ɗauko wani littafi za mu duba, amma sai Allah ya kai mu gobe mun je ayar efi kenan ta haƙiƙa. Yanzu wannan za mu yi fitar da wannan falsafa ɗin da take a ciki. Akwai falsafofi a ciki kala kala, to amma za mu ɗauki ƴan gajejeru. To sai yake cewa ba su kawo shaidu wanda za su yi musu shaida akan abin da suke, aka ce to a abin nan fajlidu hum, abin nan abin da ya shafi 80 jalla, su masu wannan kasafin a musu bulala 80. Ijlidu kulla wahidin min almudda'ina 80 jallatan wala taqbalu lahum shahadatan abada, kuma kakku ƙara karɓar shaidar su daga yau. Ko a kotu suke aiki sun tashi daga aiki nan, za a ba su red card. Malam ya tubu, matakar ba su tuba ba sun canza, an daina karɓar shaida daga gare su har abada.
Wa ulaika humul fasiqun, kuma in kuna neman fasikai a gari to ku nuna wayannan. Al-kharijuna an ta'ati Allah, sun bar Allah saboda me? Sun wanda bai laifi ba kazafi. Duk mai haka sunansa fasiki, sunansa fasiki. Tab, Allah ya raba mu, Allah ka tsare mu alfarma annabi da iyalan tsarkaka. Illa alladhina tabu min ba'di zalika alqadhafi, sai in wanda suka tuba daga wannan qazafin ba su ƙara yi wa wani ba, wa aslihu, sai gyara a'mal ɗabi'unsu. Ka gani ko? Shine ke cewa sai gyara a'malahum, ayyukansu. Fa inna Allaha ghafurun, to Allah dama mai daga kafa ne shi, rahimin kuma majiyin kai. Walladhina yarmuna azwajahum, to sai aka dawo gida kuma wannan matan waje. To ka san wani shi ma in matsala ta faru ko tsakanin mutum da matarsa kawai, ko in ya ji ko ya gaji da ita ko wani makamancin haka, sai ya ce ai shi yana ganin kara me ya ce da kai, ce a kawai da wasu alamomi yake gani. Shine yarmunal azwajahum, ai wanda suka zargi ko suka jefi matansu na aure, shine azwajahum, zaujatihim, matansu na aure. Walam yakul lahum shuhada, amma kuma ba su da shaidu, illa anfusuhum, sai su kansu. Anfusuhum fi'li fi ismul fa'il, anfusuhum sai kawo kansu. Fa shahadatu ahadihim, to ɗayan su in shaidar da zai ba da shine arba'u shahadatin billah, ya rantse so huɗu da girman Allah, innahu lamina sadiqin, cewa abin da ya faɗa da gaske ne, matarsa mazinaciya ce. Bai an ya halifa shine ya rantse arba'u marratin, so huɗu da sunan Allah, innahu sadiqun, gaskiya ya faɗa, fi da awahu zina zawjatihi, wajen da'awar da yake cewa matarsa mazinaciya ce. Wal khamisatu, rantsuwa ta biyar, kaga zai rantsuwa biyar, huɗu ya rantse da Allah, ta biyar kuma sai ya ce an ya shahada wa ya halifa shahadatu khamisatin, ya shaida, ya kafa shaida, ya rantsuwa ta biyar bi hadha lafaz, da wannan lafazi. Wani iri? Ya ce anna la'anatallahi alaihi, ya ce Allah ya tsine masa, Allah ya jaye masa tallabi. Inuwa Allah shine Allah ya baran-baran da kai, ya zama Allah ya jaye maka tallabi daga yau, ka Allah ya ƙara baka kulawa a rayuwarka. In kana minal kadhibina, idan abin da ya faɗa na cewa matarsa sai na ƙarya yake, Allah ya tsine masa albarka. In da kansa ba zai faɗa a wajen shari'a, ya ce Allah ya lalata rayuwarsa. Ita wannan Allah la'anatullahi alaihi ɗin nan, tsinuwa Allah, ba sai ya ce Allah ya tsine masa ba, ya faɗi da wata mummunan magana a ƙashin kansa, ya ce Allah ya masa kaza, ko ya ce ka Allah ya mai da shi gida yau, ko kai ya kai gobe, ko ka ai kaza kaza, in dai ƙarya ake. Ita haka ake yin abin da ya shafi rantsuwa ko mubahala, kar kaza ya bari da ni kaza, in kaza kaza ne. To kuma in musamman al'amarin da ya shafi haƙƙin muminai ne, to Allah fa bai daga ƙafa a nan wajen. Bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne ba. Ka yi wani abu na ƙashin kanka a ƙashin kanka. Wallahi tallahi malam, sanda ka kira ni ina can wajen yan gaba, kuma yana nan ƙofar da wano wannan kai kai kaɗai ne a ƙashin an lura. Amma ka ce wallahi tallahi idan ni ne na yawa na kaza da kaza, Allah ya min kaza, to yanzu fa ka sa Allah ya zama alƙali, shi kuma Allah bai zalunci, ba zai ɗaga ma kafa ba ana wajejen. Ka gani ko? To Allah sai ya raba gaddama. To saboda haka kaga sai ya zama an yaka. To kun ji, idan mutum ya zama tana cewa ya matarsa irin wannan, yanzu misali kamar halin da ake ciki na yanzu, ai kaga akan yi amfani da videos ko? Idan mutum bai zo da shaida ba, ya zo da bidiyo, zai isa shaida? Zai isa shaida? Kaga ba za a saboda me? Ku lura halin da ake yi yanzu. Bidiyo yanzu ba zai ma shaida ba sai an yi yawa yawa da shi. Ina alhajin dala na Kano? Dolo mai dala na Kano, kun gane shi? Dolo mai dala na Kano wanda ya rinka haka ɗin nan, kun gane shi? Amma wannan bidiyon dala ya koga ana dinga yawo da shi a duniya, masana applications wanda ake abin da ya shafi ake kiransa editing da waye, aka yawo da shi a duniya. Duk masana editing duniya ne da suka je suka auna suka gane wannan bidiyon gaskiya na gaskiya ne. Yanzu ma an sami bidiyo, dole sai an sa shi haka. Akwai kwamfutar da ka ɗora mata za ta ce wannan ba mai kyau ba ne ba. An lura wannan creating ne, wannan in wannan gwamnati ce wannan digital ne, wannan ɗauka ne daga kyamarar da aka ɗauka sai ni aka kawo, kuma wancan kaza ta ɗauke shi. Hatta kala kyamara in waya ce, waya ce ƙirar kaza da kaza ta ɗauka ranar kaza ga watan kaza daidai lokaci kaza. Akwai kwamfutar da in an sa ita za ta fita. To ita ma kuma ko ta yi haka za a ce a'a, sai an kuma ɗauka an kuma kaiwa wata an sa, sai an je dil ɗin ta ƙarya ta ƙarshe wadda ita kuma za ta ɗauko.
In aka yi wasa har application ɗin ya fitowar mutumin da ya gida. Ga shi na san da ya baro gidansa, ga gun da ya zo, ga abin da aka yi, kaza ga kaza da kaza ga kaza da kaza. Amma har yanzu ban ji malaman fiqihu na duniya masu fiqihun rayayen fiqihu, ban ji har yanzu maganar da aka yi akan wannan al'amarin ba. Har yanzu shaida ta bidiyo. An lura? Shaida ta bidiyo. Ƙarshen ta shi ma sai an buƙaci lokacin da kake ɗauka da kai da waye da waye a wajen. Kun tabbata ko kuwa ɗauke su da kanku? Wannan arba'u shahada din ƙarshen da sai an yi amfani da su akan bidiyo, saboda bidiyo yanzu haɗari ne. Ka gani ko? Bidiyo yanzu haɗari ne. Ka gani? Ƙila wani ya je, yawwa, alhamdulillah. Shi ma bidiyo na an saki ma ba yadda za a yi da shi ba. Bari in ce a'a, ga kiyaye kanka. Ai mun gaya masu ƙa'idoji da ake bi. Kada mutum ya ce to shi yanzu bari ya je ta abin CC kyamara ko ta ɗauka ba matsala ba. To amma kar ka manta, idan duniya ruwa ta sha, in an shiga kabari fa, shi ma Allah sai an mai editing zai gane duk abin da kake a yana wajen. To daman ai Allah ake so mutum ya ji tsoro ya zama ba zai aikata. Amma hadisin manzo Allah ke cewa mumini bai zina lokacin da yake zina yana mumini, sai ya aje imanin gefe ɗaya. To kaga ashe in mutum ya imani da Allah da Annabi, duk a wannan hukuncin gaba ɗaya sai ya ajiye a bashi zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ai akwai bayan Allah da za a iya musu kazafi ko kaga ko a jikinsu, saboda me? Su sun san mafi matsala ai ba a gani ba. Wannan na duniya ne za a ce eh, kaga mutum limi limi muna ganin sa kaman na Allah, sai a ce kun ga bidiyon sa, kuma shi ya san ƙarya ne, ko kun ga hoton sa, shi kuma ya san haɗawa aka yi. Na san an taɓa ba mu labari a Hizbul Layi, akwai wani babban kwamandan yan Hizbul Layi da matarsa tana kawa da wata baiwa Allah. Bata san ita wannan baiwa Allah ma'aikaciyar Isra'ila ba ce. Takan kawo musu yan abubuwa har da irin wannan abu. Yanzu wannan ba yaɗi ba ne, kamar irin wannan yan zaibubbukan, sai ya zama irin wannan abun ne na cikin waya ko cikin agogo. Ai kana ganin wasu yan wayarin plan ɗin da ake ɗora duk komai a janjona, ai za ga cikin sa akwai wani wayarin na wayoyi da waye da waye da ake. To irin wannan ma ana iya yi, gashi zane ne a haka, amma wayarin ne da shi duk inda yake zai iya ɗaukar saƙon gun da yake ya haska da inda aka jona shi, ko mun nisan ƙasar da yake a ciki. An lura? Ba na manta akwai wani mutum da ya taɓa bani wani carbi. Sai wani bawan Allah masanin tsaro ya gani ya ce wannan carbin ko an je, in an je da shi ma gida a rinka saka shi a wani waje a rufe. Ma'aikaci ne. To shine ya gwada mai ya haska ya je duba ga cikin sa, ai duba yarin ƙwaya carbin kuma mai aka makalla. Amma din da kake ana ganin ka. An lura? Kila ne ce dan gwada mana shi. An lura? Carbin ya ce dan gwada mana carbin. To shine da saboda haka gari irin waɗannan abubuwan yanzu a shaidan zina, amma ba fatawa nake ba da ba, ina cewa ne malamai suna cewa yanzu yana da haɗari, sai an yi da gasken gaske, an tantance, an kwankwance, shikenan shine za a iya ganiya. To nake cewa kila shi ma su ce wanda ya yi bidiyo ɗin sai ya kawo mutum huɗu wanda ya ɗauki bidiyon gabansu sun yadda kuma muminai, su ce eh lalle muna nan ya ɗauka, ki ɗan juyo muka fuskar ku. An lura? Kaga shi ma yana rikodin kenan da buƙata ya jiyo su ma ya ɗauke su ko, sannan za a yadda ina ɗaya daga ciki ko ina magana ku alal aƙalla kenan. To shine to sai ke cewa in ba su zo da shaidu guda huɗu ba, ga abin da za a yi musu bulala 80 kowane ɗaya daga cikin su. Mutum nawa ne wannan? Ai wallazina aka ce yarmunal muhsanati, ko jam'i ne. Idan mutum sun kai 10 duk 80 80, in sun kai 100 80, kowane gungu ne. Yanzu tambaya, inda ƙungiyar ƴan ƙungiya ikiwani na ahli sunnati wal jama'a da za su yi ittifaqi su ce eh dukkanin matan ƴan shi'a mazinata ne, in aka bi wannan matakin ba su zo da wannan shaidar ba ko guda ɗaya da suka taɓa kawowa. Tambaya, yanzu duk ahli sunnati wal jama'a na Najeriya bulala 80 80 ta hau kansu, duk wanda bai ba yana da problem, zai zama haka wannan hukunci zai iya hawa kansa a al'ummance. Ana magana da mutanen da suka yadda suka yarda za a suka yi sayanin biyu ne ɗaya ne, to kowane ɗaya daga ciki ga abin da za a yi masa. Ba za a ce za a raba musu bulalan ba, in su takwas ne a ce to ko a yi ma goma goma. An lura? To shi ne. To sai ke ce mana a wal khamisat, yawa ai kan mana waye da rago. To shi kenan, ayyam na'u waye da fa'u. Sannan shi ya isa haka ya gama nasa, ita kuma sai a yi kare mata, a bata kariya, ma'ana ita mata kare kanta. Waye da ra'u an hal azab ko yudra'u, sai ya zamo ta ba da kariyan wannan azaba da ya gare ta an ai anil mar'ati, daga ita wannan mata al'azab, a kautar mata da azaba, shine alhaddu, a kautar mata da haddi ta hanyar me? Ta inda ita ba za a yi mata haddi ba, tunda shi yanzu ya riga ya rantse. Yanzu kaga in ya ce ta yi zina, me hukuncin mai zina muhsini? Za a yi mata haddi. To sai a tunkuɗe mata batun za a yi mata bulala ta hanyar me? Ba za a yi bulala ba, amma ita ma ta zo ta yi rantsuwa makofin a mata bulala. Kaga ai yanzu tunda shi ya rantse, dama an ce mana albayyinatu ko menene haka ne, albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Shaidu na wanda ya kai ƙara ne, rantsuwa kuma wanda ya inkari. An lura? To yanzu shi shaidarsa wannan rantsuwar da yi shine aka ce fa shahadatu, tunda an ce wanda ya zargi matarsa da zina kuma ba shaida a tsakaninsu, to shaidarsa shine ya rantsuwa huɗu da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa. An lura? Ko kuma ce ya rantse da girman Allah. An lura? Rantsuwa da Allah zo huɗu, sai ya zo ƙasa ta biyar ya ce Allah ya tsine masa idan ya zama tana cewa ƙarya ya mata. Kun lura? To sai aka ce mana ita kuma yanzu kaga kenan tunda ya zo da shaida, yanzu me ya rage? Za a yi mata haddi. To amma ai tana inkari bata karɓa ba. Sai aka ce to a madadin nata haddin, ita kuma yanzu ita ce ma mai abin da ya shafi yamin, mai rantsuwa. To sai aka ce ita ma nata shaida da za ta yi shine ta shaida da cewa an ta shahada a fa'ili ya dirau arba'a shahadatin. Fa'ilin ya dirau ɗin nan, ya dirau shine ta kuɓutar da haddi da kanta, shine ta shaida arba'u shahadatin billah, ta rantsuwa huɗu da Allah, innahu laminal kadhibina, cewa ƙarya ya mata. Kaga shi can ya rantse huɗu da Allah, ya ce innahu laminas sadiqina. Sai ya ce wal aka ce wal khamisatu anna la'anatallahi alayhi in kana minal kadhibina, Allah ya tsine masa in ƙarya yi. An lura? To ita kuma sai ta ce ta rantsuwa huɗu da Allah, ta ce shi ƙarya yake, innahu laminal kadhibina, bi an tahlifa anna zawjaha kadhibin, ta rantse mijinta ƙarya ya mata, bi nisbati zina ilaiha, wajen danganta mata zina. Wa tashhadu al-khamisatu, sai ay khamisata, sai ta rantsuwa ta biyar ita kuma bi hadha al-lafzi, da wannan lafazi, ta ce me? Ta ce anna ghadaballahi alaiha, fishin Allah ya tabbata a gare ta, in kana zawju min as-sadiqina, in dai mijinta gaskiya ya faɗa. An lura? Can ya ce innahu min as-sadiqina, ta ce ta yi rantsuwa innahu min al-kadhibina, ya ce la'anatullahi alaihi in kana min al-kadhibina, nan kuma ta ce ghadaballahi alaiha in kana min as-sadiqina. Kaga duk anasa ne ta ɗauka ta ɗora nata a kai. To shikenan yanzu an fita. To yanzu tambaya, in suka yaga je su ci gaba da zaman aure? Na'am, ba za su ci gaba da zaman aure ba? Kun yarda jama'a? Eh, Malam Shamsu ya ce ba su gaba da zaman aure ba. Ina wani? Ba wani? Ga wani malami can mai zuwa makarantar fiƙihu ya ƙi magana, ya sha fiƙihu gaban malam Turu, ga yanan zaune ya ƙi magana. Me wannan hukuncin a fiƙihu? Wannan hukuncin idan aka yi irin wannan tsakanin mace da mijinta, ya ake kiransa a fiƙihu? Li'ani. Yawwa. To abin nan ɗin li'ani akwai kome? Babu kome. Da li'ani da abin da ake cewa saki uku ya kammala, da kuma me ake kiran ɗayan ma, wanda za ta biya mutum, yana da suna a fiƙihu. Yawa, kul'i. Ka gani ko? Kul'i. Ka gani dukkanin su waɗannan abubuwan ana kawo a batun cewa babu komai. Ba mu sani ba a yanzu ko an ƙara samun wasu fatoyi daga cikin malamai, amma dai ƙwaƙwalwa ta riƙe guda uku nan wanda ba ƙari ko. To ka gani ko? To kaga saboda haka wannan shine in aka yi li'ani shikenan yanzu ba aure tsakaninsu, sai dai ta yi istibra'i ta jira in wani ya fito sai ya zama kuma an abin gannan. Ko ma da shamsu sabo fatawa ka buɗo mana, ko na ɗauka ka shiga Google ne yanzu ka tafi wajen ayatul lahi khamenei. To daɗa, to kaga wannan kenan. To saboda haka aka ce ita kuma ga abin da za ta yi, ta yi rantsuwa ta ce na biyar ɗin ta ce anna ghadaballahi alaiha in kana azzauju min as-sadiqin, inda mijin nata abin da ya faɗa gaskiya ne. Sai Allah ta'ala ya ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allaha tawwabur rahim, inda ba dan falala ta Allah madaukakin sarki ba, wa rahmatuhu da rahama Allah, Yake cewa annan la tawwabur rahim, kuma ba dan Allah madaukakin sarki mai karɓar tuba ba ne. Ko mun yi tsalke? Haka tawwabun hakim, ba dan Allah madaukakin sarki mai karɓar tuba ba ne, kuma hakimin ne, mai hikima ne akan kowane abu. Yanzu wancan da ba dan Allah mai karɓar tuba ba ne ba, da ya ce mata mijinta ya ce ita mazinaciya ce ko ba shaida, ita kuma ta ce ƙarya yake mata ko ba shaida. Inda ba dan Allah mai hikima ba ne, ai a cikin wannan hukuncin an saka hikima a ciki. Ya yi rantsuwa huɗu da Allah, ƙarshe ya ce fishin Allah ya tabbata a gare shi in ƙarya yi. Ta yi rantsuwa huɗu da Allah, ta ce ƙarya yake, ta ce Allah ya fishi da ita idan gaskiya ya faɗa. Iya nan kaɗai wannan hikima ta gama fita. To tunda abin daman nan Allah ne ce, to yanzu kowa sai je ya kama gabansa, kuma kowa zai gani a kwanansa, domin haƙƙin zamantakewar aure namiji da mata, wannan abun ba tun yanda ka san haƙƙin mahaifa ko haƙƙin malamai ko haƙƙin al'umma a dunƙule, tun duniya Allah ta'ala yake taɓa mutum, ba sai an je lahira ba. To haka nan haƙƙin ma'aurata yake. Ɗayan biyu nan duk wanda ya wannan, tana zuwa wani wajen za a ji wannan ballin ya tashi, a ce aha, ai dama abin da ya raba ta da mijinta kenan. Masifa ce, ƙarya ce, sace-sace ne, irin wannan yawa-yawa ne, zina ce, menene da menene. Amma akwai abubuwan daga ciki da ake iya haƙura da su. Abin da ba a haƙura da shi, bayyana ta'addanci da fasikanci a aure. Ta'addanci yana bayyana ko fasikanci, to wannan ne ba abin nan. Mace ta ɗauki mataki na kisa fabur, kuma a ga ta yunƙura lallai za kuma ta ce wallahi ta kashe, to an gama. Duk wani ma'abucin hankali ba zai ba da haƙurin cewa a ci gaba da zama ba. To haka nan kuma bayyana fasikanci zuriyan wanda wannan ƙa'idoji da aka kawo a shar'ance ya tabbata, an lura, ko kuma shi ya tabbatar a ƙashin kansa amma bai da shaidu. Irin wannan kamar da ake kawo, ko ba ku lura ba, bai da shaidu. Misali ko ya ɗauka a waya, chatin ne ta WhatsApp, ko gara ma in sauti su kai ta tura magana ya turo mata, ko ba ku lura ba, kaga wannan duk zai iya zama hujja ko. Amma misali kan ya farga in ta mata ta goggoge daga waya, shi dai ya ji, amma yanzu kan ya farga duk ta goggoge da hotunan da wane ne da maganganun, sai ce ga abin da aka yi. An lura, yana fara a ce kai yar gudi din, ko ina da hijabanta daga ƙasa har sama, ko magana ba ta a maza, ko kaza kaza. Ya ce to shi dai abin da ya gani kenan, kuma wallahi ba zai ci gaba da zama da ita ba. To kaga ai za a je kotu ko, ita kuma kila ta cara, wallahi tallahi ba zan yarda ba, tun daga mai shirin ina shaidar ka, a kawo shaida nan ko hegiya da hannu da ta goge shaidar. Sai ya ce a'a ba haka ba ne, mu je gaban alƙali, me shari'a ta ce a yi, sai a yi wannan li'anin. To shikenan wannan alhakin yana nan yana bibiyar ta, kuma shi ka zai je ta gaba da jin bakin ciki tattare da shi. Amma in zai nutsu sai ya gode wa Allah shi da ya nuna masa din, shi da ya gani ya gode wa Allah. Kuma mun gani sam da yawa irin wannan abubuwan, in irin wannan abin ya zo gaban su Shek Turu, za ka ga da wuri ake cewa, za ka ji Shek Turu ya ce wannan ka rabu da ita. In dai fasikanci ya bayyana, an lura fasikancin nan ƙururu in ya bayyana, take malam Turu ya ce wannan kawai batta, ka rabu da ita kawai. An lura? To ka kamar irin wa'annan abubuwan shine yake faruwa. To alal aƙalla wannan kenan. Bari mu wuce da yake ita ayar an yi kwana da innal ladina ja'u bil ifki. To shikenan, innal ladina ja'u bil ifki ɗin nan gobe ne in Allah ya kai mu da rayuwa za mu yi magana. To Allah ya taya mu da abin da ya san shine daidai mu yi magana akai, domin ita wannan innal ladina ja'u bil ifki, amma ayoyin da muka wuce yarmunar musanati, wasu sukan ɗauka kamar da 'yan ƙungiyar da ne magana sun ce shi'a ne suke zargin wai sai da Aisha matan manzon Allah da ta yi zina. To za mu ji abin haka yake ko akwai wani ɗan lauje a cikin naɗi. To in Allah ya kai mu gobe, Allah ya dafa mana ya warware mana abin daidai gwargwado. Ba mun ce za mu warware komai da komai ba, amma dai za mu kawo masalsalai ne da maganganun kowa, sai kuma mutum shi kuma sai je ya auna ya gani yaya abin yake. Insha Allah za mu yada zango a nan, da fatan Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana ganewa, ya ban mu da annabi da iyalan gidan kaka, ya ƙara su sai lafiya, ya warware mana kulle-kullen da ake kulla mana, ya gaggauta kwato su malam sarki daga hannun azzalumai, su ma ya warware kulle-kullen da ake ta kukkulla musu.
Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma.